Babu abin bautawa da cancanta in ba shi ba. Allah shi yake aikata wanda abin da ya ga dama. Ya Ubangiji, kai ne Allah, kai kai kaɗai, kai ne mawadaci, mu talakawa ne, ma'abocin girma, ma'abocin karamci, ma'abocin ɗaukaka. Allah shine abin godiya mai girman sha'ani, wanda yake cewa gaya musu ya manzan Allah, qulillahumma malikal mulk. Allah shine mamallakin mulki, mulki gaba ɗaya na Allah ne. Tutil mulka man tasha, ka gaya musu ya Muhammadu, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, gaya musu ya Muhammadu, Allah kai kake zare mulki ga hannun wanda ka ga dama. Wa tu'izzu man tasha'u, kai kake ɗaukaka wanda ka ga dama. Wa tudhillu man tasha, kuma kai kake ƙasƙantar da wanda ka ga dama. Biyadikal khair, ya Allah duk alheri a hannunka yake. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah kai ne mai iko akan dukkan komai. Allah shine ma'abocin ƙarfi, shine ma'abocin mulki, shine ma'abocin rahama, shine ma'abocin rufe asiri, shine ma'abocin gafara. Ni'imomin Ubangiji sun ratsa ko ina da ko ina. Falala Ubangiji ta rataya ga zukatan bayi da gangan jikinsu. Bayan Allah na ƙwarai sun miƙa kai, sun kankan da kansu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sun yi kwaɗayi, sun nema a wajen Allah, sun ce Allah shine mai bayarwa, kuma sun yadda Allah shine mai bayarwa, kuma ya yadda shine mai bayarwa, kuma ya bayar. Shine Allah wanda babu abun bauta da cancanta in ba shi shi kaɗai ba. Shine mai rahama, mai jin ƙai, mai mulki, abun tsarkakewa, mai rinjaye, mai ƙarfi, mai isa da takabburanci, mai bayarwa, mai azurtawa, mai buɗawa, masani, mai karɓewa, mai shimfiɗawa, mai ƙasƙantarwa, mai sauƙarwa, mai ɗagawa. Allah mai girma tabaraka wa ta'ala shine gaskiya, shine wakilin bayinsa, shine mai ƙarfi, shine majibincin al'amura, shine abin yabo, shine abin godewa, shine tsayayye da tsayuwarsa, shine samamme, shine ƙwaya ɗaya, shine abin nufi da buƙata, shine mai iko, shine mai gabatarwa, shine mai jinkirtarwa, shine maɗaukaki, shine mamallakin mulki, zul jalali wal ikram, ma'abocin ɗaukaka da girma da karamci. Ƙwaya ɗaya yake, jalla fi ula, ya ɗaukaka a cikin ɗaukaka tasa da kaɗaitarsa tabaraka wa ta'ala. Bai da aboki, bai da ƙawa, ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da ɗan uwa. Sunannakin Allah sun tsarkaka, sifofin Allah sun tsarkaka, ba su da abin kamantawa, ba wani abin da ya kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine mai ji kuma shine mai gani. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta sai Allah shi kadai, madaukakin sarki, al-azizul barrur rahim tabaraka wa ta'ala, ma'abocin ɗaukaka da isa da rinjaye da galaba tabaraka wa ta'ala. Mai amsa addu'a shine yake cewa wane ne yake amsa addu'ar wanda yake almutar, yana cikin tsananin buƙata? Wa yake amsa addu'ar shi? Amman yujibu almutarra idza da'a wa yakshifu su, wa yake yaye dukkan bakin ciki da mummunan abu? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wa yake sa ku zama halifofi, ku zamanto masu mayewa a bayan ƙasa? Wa yake ba ku mulki? A ilahun ma Allah, akwai wani Allah bayan Allah na haƙiƙa? Akwai wani Ubangiji tare da Allah? Akwai mai muku wannan in ba Allah ba? Wa yake shiryar da ku? Wa yake ɗora ku akan hanya lokacin da kuke tafiya fi zulumatil barri wal bahr, kuna tafiya cikin duhu a ƙasa ko kuma a cikin ruwa? Jirgi ya hau sama ya yi ta luluka gudu, wa yake tafiyar da shi a cikin ruwa? Jirgin ruwa ya yi ta luluka gudu a ruwa, ya yi wata da watanni yana tafiya a cikin ruwa, wa yake tafiyar da shi in ba Allah ba? Wa yake saukan muku da iska mai sanyi kafin ruwan sama ya sauka? A ilahun ma Allah, akwai wani ubangijin abin bauta tare da Allah? Allah ya ce ya ɗaukaka dangane da abin da kuke haɗa shi da wani abin bauta ba shi ba. Ina shaidawa cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, zaɓaɓɓe ne daga Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mafificin duk wanda ya sallah ko ya tsaya ya ibada.
Ya yi kira zuwa ga shari'a, ya isar da saƙon Allah, ya bayar da amana, ya yi nasiha, ya yaye dukkan wani damuwa da baƙin ciki ga wannan al'umma, ya yi jihadi, haƙiƙanin jihadi, har sai da mutuwa ta zo masa. Allah ka ƙara tsira da amincin Allah, amincinka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi, wajibi ne mu girmama Allah, mu ɗaukaka Allah, mu karrama Allah, mu ainihin yi masa godiya akan ni'imar da ya mana na samu da aka yi aka kammala zaɓe lafiya, aka sanar da wato sakamakon zaɓe lafiya daidai gwargwado, illa ɗan abin da ba a rasa ba, amma dai a dunkule za a ce an yi lafiya, an gama lafiya. Wallahi ba wanda za ku gode wa in ba Allah ba. Wallahi babu sojan da ya muku wannan, babu ɗan sandan da ya muku wannan, babu wani ɗan siyasar da ya muku wannan, babu wata gwamnatin ta ya muku wannan. Wallahi Allah ne ya muku wannan. Wallahi har ne cewa yake Allah ne ya yi wannan. Kafiri sai ce wallahi Allah ne, aikin Allah ne wannan. So wannan yana nuna musulmi ba abin da ya kamata ku ƙara shine ku ƙara imani a bisa imanin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tafiyar mana da baƙin ciki, damuwa da firgici da tsorita da muke ciki. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Al'umman Najeriya ba su taɓa farin ciki irin farin cikin da suke ciki a wannan yanayin ba. Kaga duk wanda ka haɗu da shi yana cikin walwala da jin daɗi. Ya Ubangiji, muna roƙon ka sa wannan farin ciki ya ci gaba har zuwa tashin alƙiyama. Ya Allah, kada ka jarrabe mu da wannan farin ciki ya zamanto mana baƙin ciki daga baya. Wannan alama ne na cewa lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ji addu'a, maji roƙo, abin da aka roƙe shi kuma ya amsa. Ya saura gare ku, ku kuma ku tsaya tsayin daka ku yi abin da Allah ya umarce ku da shi. Yau dai kun ga addinin da ake gudunsa, addinin da ake cewa mutane su guje shi, yau ga amfaninsa nan. Kowa ya yadda Allah aka kira ba da dama. So ashe wajibi ne mu koma gare shi. Sakamakon da za mu yi shine mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu bi shi. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tafiyar mana da alhazan, bakin ciki. Inna rabbana laghafurun shakur. Lalle shine abun gafara kuma abun godewa. Allah shine yafi cancan dukkan wanda za a ambata. Allah shine mafi cancanta duk wanda za a yi wa bauta. Allah shine mafi cancantan duk wanda aka nemi ya ba da wani abu. Allah shine mafi taushin masu mulki. Allah shine mafi kyautan duk wanda aka roƙa, ba mai kyauta irin ta Allah, ba mai yalwar rahama irin Allah. Kai, dukkan yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ya ce ku roƙe shi zai amsa muku. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. An roƙe shi kuma ya amsa tabaraka wa ta'ala. Ya zama wajibi mu yi masa tasbihi kamar yadda dukkan halittu suke wa Ubangiji tasbihi. Sammai da ƙasai suna yi wa Allah tasbihi, ruwa yana yi wa Allah tasbihi, dabbobi suna yi wa Allah tasbihi, duk itatuwa suna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala tasbihi. Muna yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala akan dukkan ni'imomi. Bakinmu ba zai iya ƙididdige irin godiya da za mu maka ba ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Godiya gare ka da ka halicce mu, godiya gare ka da ka shiryar da mu, godiya gare ka da ka yaye mana bakin ciki da damuwa, godiya gare ka ga alkur'ani da ka ba mu, godiya gare ka akan iyali da lafiya da ka ba mu, godiya gare ka da ka ainihin karya abokin gaba, godiya gare ka da ka shimfida arziki gare mu, godiya gare ka da kai mana ni'ima ta zaman lafiya, godiya gare ka da ka ainihin haɗa kawukanmu, godiya gare ka da ka kyautata mana al'amuranmu tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, ka cancanta a gode maka hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi rabbana, ya Ubangiji mu, kama tuhibbu wa tarda, kamar yadda muke gode maka yadda kake so kuma ka yadda tabaraka wa ta'ala. Ya Ubangiji, zukatan bayi duk a hannunka suke. Ya Ubangiji, abin da yake sirrance kai a bayyane ke a wajenka. Ya Ubangiji, halal shine abin da ka halalta, haram shine abin da ka haramta, addini shine abin da ka shar'anta, umarni da lamari abin da ka yanke hukunci shine lamari. Halittu duka naka ne, bayi duka naka ne, kai ne Allah mai tausasawa mai jin ƙai tabaraka wa ta'ala. Haskenka ya cika, ka shiryar da bayinka tabaraka wa ta'ala. Haƙurinka ya kai aka saba maka kai afuwa, ka shimfiɗa arzikinka, ka ba da dukiya ga wanda ka ga dama, ka riƙe ta ga wanda ka ga dama. Fuskarka ita ce mafi karamci a cikin fuskoki, matsayinka shine mafi ɗaukaka a cikin dukkan matsayin bayi. Ya ku yan uwana musulmi, Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa shi yake ba da mulki kuma shi ke ɗauke shi ga wanda ya ga dama. Imam Ibn Kathir ya yi bayani a ƙarƙashin wannan aya, Cewa wannan aya tana bayani ne akan cewa lalle ƙarfin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ikonsa ya wajabta mu gode masa, kamar yadda ya ɗauke annabta daga Banu Isra'ila cancat ya dawo da ita kan wannan annabi Baƙuraishe ɗan Makka, cikamakin annabawa, shugaba sake ba ƙaidi, jagora na dukkan halitta ga baki ɗaya, babu saɓani. Allah ya zaɓi manzan Allah ya bashi dukkan kyawawan ɗabi'u da halaye na waɗanda suka gabace shi, an haɗa masa shi shi kadai. Allah Ubangiji ya keɓance shi da wasu abubuwa wanda bai ba wani ɗan adam ba shi ba, bai ba wani manzo ba in ba shi ba. Ya ba shi ilimin da ya fi na kowa, ya ba shi shari'ar da ta fi ta kowa, ya sanar da shi wasu abubuwa na gaibu wanda suka wuce da wanda za su zo. Allah Ubangiji ya buɗe masa wasu al'amura da ya shafi lahira. Allah ya girma manzan Allah, ya yaɗa al'ummarsa a duniya, babu al'ummar da ta fi tasa yawa gabar da yamma. Ya ɗaukaka addinin manzan Allah, ya zama shine a sama akan sauran addinai da shari'o'i. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama. Ya ku yan uwana, mu daɗa godewa Allah. Allah ya ce idan kun gode mun zan ƙara muku, la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode mun wallahi zan ƙara muku. Idan kuna jin Allah ya muku wata ni'ima ne, to ku gode masa, wallahi zai ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuma kun kafirce mun, lalle azabata mai tsanani ce, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wajibi ne mu faɗakar da kawukanmu a irin wannan lokaci na yanzu cewa ba girin girin ba taimai, ba murna ba. Idan an yi murna an yi wa Allah godiya, to kuma abu ka'ida, abu doka. Wannan mutumin da duniya ta so shi, ta ƙaunace shi, ake ta ihu, ake ta ɗaga hannu, ana son sa, ana ƙaunarsa. Saboda me ake son sa ake ƙaunarsa? Saboda gaskiyarsa. Da musulmi da wanda ba musulmi ba ya yarda cewa yana da gaskiya. To ni ma da kai mu yi gaskiya. Kuma wannan gaskiyar dama akwai ta, annabi ya ce a yi ta. Kun ga yadda gaskiya take ɗaukaka ɗan adam. So idan muna so mu ci nasara, mu yi gaskiya, mu bi doka, mu bi oda, mu kuma bayar da haɗin kai akan dukkan abin da za a umarce mu aikata ba na saban Allah ba. Wajibi ne mu sani cewa biyayya ga shugabanni wani al'amari ne mai muhimmanci a cikin aƙida ta Ahlus sunna. Haɗuwar kai da taimakon juna da biyayya ga doka da oda, wannan wani abu ne da musulunci ya zo da shi. Ku sani cewa babu addini in babu haɗin kai, babu shugabanci, babu jagoranci. Shugabanci da jagoranci baya tabbata in ba an yi da'a da biyayya ba. Magabata na ƙwarai suna mai da hankali ƙwarai dangane da abin da ya shafi harkar jan hankalin mutane akan bin shugabanci da doka da oda da yin da'a, musamman akan abin da aka umarce ka ba saban Allah ba. Ba dan wani abu suke wannan ba, saboda gujewa fitina. Fitina, fitina, musamman lokacin da ake cikin fitina, ana so a ja hankalin mutane su ƙoƙari su zama masu bin doka da oda, kamar yadda yanzu al'umma ta nuna wannan haka. Al'ummar Najeriya, musamman samari matasa, Allah ya muku albarka, Allah ya sakanka muku da alkhairi, da duk waɗanda suka sa hannu wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa. Tabbas an shiga damuwa, an shiga ɗarɗar, an shiga wayo Allah ni yasu na shiga uku, ana cikin tsoro, jini ya hau, an shiga damuwa, masu tafiya sun tafi, subhanallahi alazim. Amma Allah ya kautar da duk wata tsiya. Wallahi akwai tsiyar a shuke, akwai barnar a shuke. Yau sai ga mabarnatan 'yan ta'addan su suke fitowa suke cewa a a a su ma lafiya suke nema da zaman lafiya. Kaga musulunci ya rinjaye, kaga addu'a ta rinjaye, kuma babu waɗanda suka yi addu'a suka roƙi Allah irin masallatai da kuma wuraren karatuka da musulmai suke yi. So wannan abun yi wa Allah ne godiya tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana, mu yi wa Allah godiya akan wannan al'amari da ya mana. Wajibi ne mu faɗakar da kawo kanmu, mu yi wa kanmu da kanmu faɗa. Imam Alhassan ibn Ali al-Barbahari, Allah masa rahama, yake cewa, yana magana akan muhimmancin yin addu'a ta ƙwarai ga shugaba. Idan ka ga mutum yana yi wa shugabansa addu'a ta ƙwarai, to ka sani cewa lalle wannan Ahlus sunna ne na ƙwarai insha Allah. Babban abin da mutumin ne yake da buƙata yanzu Allah shine addu'a. Wallahi duk wannan hayaniyar da ake da ihu da rubutu a jarida da analysis da waye, wallahi idan ba ku yi masa addu'a ba, ba inda za shi. Wallahi sai kun roƙan masa Allah, kamar yadda Allah kuka roƙa ya kai shi wannan matsayi, to wallahi ku roƙan masa Allah, Allah ya riƙe hannunsa ya jagorance shi. Har yanzu kar ku yadda ku ajiye hannunku, ku ci gaba da ɗaga shi sama don a samu biyan buƙata.
Fudail ibn Iyad ya ce inda a ce ina da wata addu'a karɓaɓɓiya a wajen Allah, wallahi da zan miƙa ta ga shugabana ne in masa addu'a Allah ya datar da shi, dan in ya samu dacewa ni ma na samu dacewa. Sahal ibn Abdullahi Tustari yake cewa mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar sun girmama shugabansu kuma da malamai. Kar ku manta da mutunta malamanku, malamai su ne jagorori. Allah ya sakanka wa malamai da alkhairi na ƙasar nan gaba ɗaya, yanda suka hana idan su bacci, suka yi ta mitin, suka yi ta wa'azi, aka yi ta hudubobi, aka yi ta addu'o'i, aka yi ta karatuttuka, aka yi ta kiran mutane, aka ɗora su a hanyar Allah. Wannan abu a yi musu godiya ne kuma a ci gaba da mutunta su da girmama su. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar suna girmama shugabanninsu, don su malamai din suna cikin shugabanni da ulul amri da Allah madaukin sarki ya faɗa. Idan ɗaya daga cikin mutane ya ƙoƙari ya kaskantar da waɗannan mutane guda biyu, to lalle sharri zai yaɗu kuma zaman lafiya zai karanta. Kuma mutane duk lokacin da malamai suka yi magana to ba za su mutunta maganganun malaman ba, dan an riga an zubar musu da mutunci. Idan shugabanni suka yi magana kuma ba za a bi maganar su ba, dan ba su da wata daraja da matsayi tunda al'umma ba sa biyayya gare su. Ashe wajibi ne a bi su akan abin da suka yi umarni, ba saban Allah ba. Ku yi haƙuri ya ku al'umma akan kurakurai da za su iya bayyana ga shugabanninku, duk wanda kuka zaɓa. Ku yi haƙuri, zai iya yin kuskure, ba annabi ba ne. Yanda ka yi ihu, kai tsalle, kai ƙone-ƙone, kai make-make, wani ma har ya je mutu. To kana nan kana zaune in ba sa ba sai ka ji wani ya fito gidan rediyo kuma yana zagin sa. Ɗabi'an mu ce, halin mu ce. So ya kamata mu ja kunnen kawukan mu, mu zamanto masu rufe ido akan yan kurakuran da ba su kai sun kawo ba. Yaɗa kuskure yanzu wannan challenge ne ku yanzu yan arewa, mulki ya fita hannunku shekaru 10. Kun ɗanɗana ku da ku, kun gane kuskuren sakin mulki ku miƙa shi ga wananku. To yanzu kuma abin da ya kamata, kamar yadda 'yan kudu suka haɗa kai suka taimaki ɗan uwansu, ku kuma ku haɗa kai ku taimaki ɗan uwanku gabaki ɗaya a gyara ƙasa gaba ɗaya, a da'awar mu, a aƙidar mu, a taimaki ko ina, a taimakawa kudu, a taimakawa arewa. Dukkan wani mai addini a taimake shi, a bashi dama ya addininsa yadda aƙidarsa bashi dama. So ashe wajibi ne mu zamanto kanmu zama muna ɗaukan diga muna saran kanmu da kanmu. Kuma wannan shine abin da yake matsalan mu da kuma ciwon da yake damun mu. Wannan al'umma tana buƙata a faɗakar da ita. Idan ya zamanto ka shiga wani hali na kakani kai na hasbunallahu wa ni'mal wakil, wayyo Allah, wayyo Allah, na shiga uku, kuma Allah ya baka dama, to sai ka tsaya ka ga ya zaka ba da wannan gudunmawa. Kuma wannan mutumin fa bai isa ya gudanar da ƙasar nan shi kaɗai ba, wallahi sai da taimako na da taimakonka. Wallahi ba zai iya gudanar da abin da ake tsammantan sai gudanar ba, wallahi sai da taimakon al'umma. Kuma mutane ku daina overconfidence, ma'ana kyautar da zaton yayi yawa, ba cewa aka yi amuna zato ba, amma abun yayi yawa. Ku sauƙaƙa, ahabib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma. Dan abin da yasa idan ka kai mutum ka kai shi makura, to duk abin da zai maka ba za ka gan shi ba. So ku ɗauka cewa ɗan adam ne, zai iya daidai, zai iya kuskure. Ku yi masa addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya agaza masa akan abin da ya niyya na alkhairi. Abin da yake kuma na kuskure ne kada Allah ya ɗora shi akai. Wannan wajibi ne mu zamanto mun kula da wannan. Lalle mu yi masa da'a akan abin da yake ba saban Allah ba. Idan yayi umarni da saban Allah, wannan aqidar musulunci la sam'a wala ta'a, ba a biyayya ba a da'a, kamar yadda hadisin Abu Huraira ya zo riwayar Imam Muslim. Imam Nawawi ya ce wannan yana nuna mana ashe wajibi ne mu yi biyayya ga shugabanninmu ga abin da suka umarce mu in dai ba saban Allah ba ne. Wajibi ne mu yi addu'a ga wannan shugaba dangane da Allah ya azurta shi da wazirai na gaskiya. Babban abin da yake gaban wannan mutumin kuma babban abin da yake kanmu yanzu, addu'a ya jama'a, addu'a, addu'a. Ku yi masa addu'a Allah ya bashi ikon zaɓen abokanan aiki na ƙwarai. Kada ya kuskure ya ɗebo bara gurbi. Kar ku manta fa da yawa yawan ɓarnar da aka yi a ƙasar nan a shekarun da suka gabata, akwai wanda da su aka yi ɓarnar suna nan suna liƙe a gindinsa. Kar ku manta fa da yawa yawan mutane wasu da suke tare da bawan Allah nan, da masu mulkin da marasa mulkin, ba gaskiyar ce a gabansu ba. A'a, sun ga ba yanda za a yi ne, bari su raba su ma su samu abin da za su samu. So kar ku ɗauka cewa yanda shi zuciyarsa take haka kuma duk mabiyansa suke. Akwai waɗanda wallahi ba haka suke ba. So ku yi addu'a Allah Ubangiji ya raba shi da makircin 'yan Najeriya. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda duk ɓarnar da aka yi a ƙasar nan da hannunsu a ciki, kuma suna nan yanzu, suna nan suna tafi, suna nuna alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma duk yadda aka yi da su aka yi, kuma ba su ɗaga hannu suka ce sun tuba ba, kuma ba su fito suka ce abin da suka yi ba daidai ba ne ba, suna nan a makale. So ashe wajibi ne ku yi addu'a Allah Kada ya ɗora shi ko ya sa ya tarayya da waɗannan mutane, ya ba su wani dama da za su zo su illata mutane. Ku yi masa addu'a Allah Ubangiji ya bashi mutanen kirki da za su rinka umartarsa da alkhairi, su umarce shi da gaskiya yayin da ya kauce. Ku yi masa addu'a Allah ya bashi 'yan fada na ƙwarai waɗanda za su taimake shi akan albirri wa taqwa da ƙoƙarin gyara al'umma da gyara ƙasa da kuma ainihin tsare mutuncin mutane. Ku yi masa addu'a Allah ya nesantar da shi daga 'yan neman arziki, 'yan cin abinci, almurtazaka. Akwai fasikai, akwai fajirai, akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan taɓare. Wallahi akwai 'yan taɓare suna nan. Ku yi masa addu'a Allah ya kautar da shi daga makircin waɗannan mutane. Da lokacin da mutumin ne ya shugabanci yana soja, matsala ce ta umarnin shi shi kaɗai ya ce mutum biyu uku su yadda a soja. Amma yanzu duk abin da ya ce aikata fa matsala ce ta 'yan majalisa na dattawa, 'yan majalisa na wane ne, sai sun yadda sun sa hannu. Matsala ce ta mutum 500 sai sun bibici dukkan matsalar da ya zo ya kawo ta fa. Ba matsala ce kawai ya zo ya ce a yi kaza a yi kaza ba. Zai iya kawo kyawawan ɗabi'un, kyawawan halin na gyaran ƙasan. Su 'yan majalisu in ba sa aka ci ba su hana. Sau nawa shugaban ƙasa zai ce a yi abu, 'yan majalisa su take su ce ba su yadda ba. A bi su da alat ɗin kuɗi. Sai kun yi addu'a Allah ya hore masa 'yan majalisun da zai zauna tare da su. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Kuma ku sani cewa wannan mutumin ya hau mulki lokacin da ƙasar nan take cikin mugun talauci, babu kuɗi, wasu jihohi ba sa iya biyan albashi, wasu ma'aikatu ba sa iya biyan albashi. Akwai waɗanda yanzu sun yi wata 7 ba a biya su albashi ba, an ce su yi haƙuri sai an canja gwamnati. Ya ilahil alami, na wannan mutumin ina zai samu kuɗin nan? Da ni da kai ne za a tatsi kuɗin a dawo da su. Dole za a samu 'yar matsala koya take. Kuma barnar da aka yi ta shekarun nan, ina tabbatar muku wannan mutumin fa sai dai ya sa tubali, ya yi abin da zai yi, ya shirya baya a zo a tsaya masa a ci gaba da yi. Amma barna lalacewar da Najeriya take ciki, abin ya wuce yadda kake tsammani. Matsala ta tsaro ɗin nan da kuke gani matsala ce da tafi ƙarfin duniya gaba ɗaya. Duk duniya da kuke gani, da yawa yawan ƙasashe ba a zama lafiya, ana cikin kashe-kashe da zubar da jini. Har ku taɓa tsammanin nan an zaɓi wannan mutumin yau dare ɗaya kawai za a wayi gari a ga an samu wannan tsaro da ake tsammanin shekara 20 ko 30 da suka wuce? Da wahala fa. Dole sai ya samu mataimaka na kusa da shi wanda za su agaza masa da taimakon ƙasashen waje. Kuna nan kuna gani Amerika da Ingila da ina ne suka tattare kayan suka gudu suka bar Najeriya saboda tashin hankalin da ke cikinta. Kuna tsammanin dare ɗaya wani mutum guda zai iya wannan? Wallahi sai an taimaka masa. So babban abin da ake buƙata shine ku agaza masa da addu'o'i da kuma taimako. Abu na ƙarshe, ya ku yan uwana, abin da nake kira zuwa gare shi, wajibi ne mu zamanto muna gode wa Allah akan dama da ya ba mu. Mulki ya tafi daga hannun arewa, to yau mulki ya dawo da shi. Allah ya dawo da mulki hannun arewa. To yan arewa, an zage ku, an gaya muku duk abin da aka gaya, kun yi shekaru aru aru ba ku yi komai ba. To wallahi ga ƙalubale na akan ku, kuma wallahi idan ba ku yi wani abu ba, Allah zai daɗa ƙwace mulkin ya mai da shi inda ba kwa so ɗin. An jarrabe ku, ya kamata kun hankalta, kun ci jarrabawa, ku gyara abin da kuka lalata, kuskuren da kuka yi da ya kamata ku gyara. Bayan wannan, yau al'ummar Najeriya musulmi kun gane muhimmancin haihuwa ko? Kun ga muhimmancin haihuwa da ake cewa kada ku haihu, kada ku yawa. Manzo Allah ya ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku yawaita, zan yi alfahari da yawan al'umma ta ran tashi alkiyama. Kun ga amfanin yawa. Jihar ku ta musulmi guda ɗaya sai ta kawo sakamakon zaɓe na jiha uku ko huɗu. Da ba ku hayayyafa al'umma annabi ta yawaita ba, da kun samu wannan? Ashe haihuwa tana da kyau. Bayan wannan, ya kamata ku gane cewa lallai haɗin kai yana da muhimmanci. Gashi kun gani da kuka yi haƙuri kuka haɗa kanku, ba kun ga kun ci nasara ba? Yadullahi ma'al jama'a, hannun Allah yana tare da jama'a. So nan gaba ma kuna so ku ci nasara, in dai kuka watse kuka babbace, wallahi tallahi za ku samu matsala. Kuma batun wane zo ya zage wane, ai wane ya faɗi, ai wane kaza, wallahi yanzu ba lokacinsa ba ne. Mu yafe wa juna, a yi haƙuri wa juna, da ɗan kaza da ɗan kaza, a haɗu a haɗa kai a gaya za a ciyar da ƙasar nan gaba dangane da ƙalubale da baƙin ciki da ke tunkara. Wallahi ba matsala ce ta je gidan rediyo kana zagin ɗan jam'iyya kaza, ko kana o kana eho cewa jam'iyyar ka ta ci ta wani ta faɗi ba. Wallahi ba wannan ba ne. Allah zai iya jarraban ka, ka ci ɗin ya hana ka aikin. So mu so ƴan uwanmu, musamman mu nan musulmi, mu ƴan uwanmu da kanmu da kanmu mu musulmi ne. Bai kamata mutum ya zo yana la'antar ɗan uwansa, yana zagin ɗan uwansa, yana gaba ɗan uwansa.
Baya magana wa ɗan uwan saboda wata dama da ya samu ta siyasa ba. Bayan wannan, ya kamata ku sani cewa wajibi ne mu zamanto masu taimakon junanmu akan duk abin da za mu gabatar, kuma mu zamanto masu bin doka da oda kamar yadda na faɗa. Da wannan ne za mu samu nasara. Shi kuma shugaban wajibi ne ya zamanto yana riko da addininsa. Wannan shine kiran da muke wa shugaban ƙasa wanda yake jiran gado. Lallai musuluncinka, kai riko da musuluncinka, babu gudu babu ja da baya. Kuma wannan musuluncin shi ya taimaka maka kuma shi ya agaza maka. Sakamakon zaɓen nan ya nuna an ga abin a fili ƙarara. So bai kamata kuma a wayi gari a zo ana cutar musulunci ko ana kulle kulle wa addinin musulunci ba. Wallahi musulunci shine gatanka, wallahi musulunci shine rufin asirinka. Musulunci bai ce ka cutar da wanda ba musulmi ba, amma musulunci ya ce kai riko da addininka a duk inda kake. Shugaban ƙasan da ya gabata ana gani a fili zai je coci, dukkan coci coci su zo su sunkuya su ainihin wato shafa masa kansa suna yi masa addu'a. Amma ba mu taɓa ganin shugaban ƙasar musulmi ya zo wani masallaci na juma'a ya zo ya ce a tsaya a yi masa addu'a yana gaisa da malamai ba. Ba sa iya zuwa, ba sa iya yi. So ya kamata ku riko da addinin ku. Kuma wanda yake kusa da kai yake mataimakinka babban fasto ne, jagora ne na addininsa, bai daina zuwa cocinsa ba, to kai ma kar ka daina zuwa masallaci, kar a daina ganinka a wajen addini. Muna kiran ka ya shugaban ƙasa, Allah ya taimake ka, amma kai riƙonka da kai riko da addini. Wannan ita ce tsarabar mu gare ka. Ka zamanto mai adalci, ka zamanto mai gaskiya, kada ka nuna bambanci. Ko da kafiri ne kada ka zalunce shi. Kowa a bashi hakkinsa a ƙasa ya rayu yadda ya kamata. Bayan wannan, a zamanto masu cika alkawari, abinda aka yi na alkawari a ɗabbaka shi. Bayan wannan, duk wanda ya cuci al'umma a bi su a hankali cikin nutsuwa. Waɗanda suka talauta bayan Allah a tatse su, a ɗebi kuɗin bayan Allah a dawo da shi baitul mali, a yi wa al'umma aiki. Wannan shine babban abin da zai taimaka. Kada a zo a ban mabarnata suna zaune suna barna. Akwai kuɗin nan ya shugaban ƙasa suna nan, ba su tafi Ingila da Amerika ba. Akwai daloli, sun fara fito da daloli suna kawo su kasuwa yanzu, shi yasa dala ta karye. A karɓe su a dawo da su asusun gwamnati, a yi wa al'umma aiki. Wannan yana da muhimmanci kwarai-kwarai da gaske. Bayan wannan, a kula da malamai, ka matso da malaman addini kusa da kai, ka zamanto mai neman shawaran malamai. Ya shugaban ƙasa, wallahi kada ka bari su raba ka da malamai. Idan suka raba ka da malamai, suka sa ka baka da alaka da malamai, to zaka wayi gari sun haɗa ka faɗa da malamai. Ka samu malamai masu tsoron Allah da takawa wanda Allah ne a gabansu ba duniya ba. Ka rinka neman shawararsu ko da ku a ɓoye ne, za su taimaka maka ƙwarai. Allahumma izal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka raba mu tashin ƙasa, tashin hankali a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, wannan ni'ima da kai mana muna maka godiya. Ya Allah, sauran zaɓuɓɓuka da za a yi, Allah ka sa mu gan cikin ni'ima da farin ciki sama da wannan. Ya Ubangiji, damuwar da muke ciki, Allah ka sa wannan mulki yayi mana. Ya Ubangiji, ka taimake mu akan addinin mu, ka taimake mu akan rayuwar mu, ka taimake mu ka farfado mana da kasuwancin mu. Ya Allah, ka dawo mana da zaman lafiya. Ya Allah, ka dawo mana da shugabanni na ƙwarai a cikin waɗanda aka zaɓa. Idan akwai masu munanan zukata, Allah ka shiryar da su, Allah ka gyara su. Ya Allah, waɗanda suka saura za a zaɓa, ka zaɓan mana na ƙwarai, ka zaɓan mana na ƙwarai, ka zaɓan mana na ƙwarai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum.